Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙware Kukanka kashi na 53 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya na tsaya daidai inda Gimbiya Ramlatul Auliya take tunanin zuciya, inda take cewa a cikin zuciyarta, a kul kada ki yi wannan wani bahagon tunani tunda kin san halin mahaifinki da tsatsauran ra'ayi da taurin kai, kuma ga yadda ya tsani addinin musulunci da musulmi kamar yadda ya tsani mutuwarsa. To idan ku haka ne, menene dalilin da ya sa ya girmama jarumi Nusubul Ashman haka ya karrama shi ya ce a kai shi masauki mai daraja inda aka saba kai manyan sarakunan duniya? Kai idan sarki Bahar Zaman ya raina arzikin sarki ma da ɗaukakarsa, baya sa a sauke shi a cikin wannan katafaren gida, sai sarakunan da suka gawurta kuma suka ɗaukaka a duniya ko manyan attajirai masu dukiyar da ta wuce misaltuwa. Wannan al'amari ne ya yi ta kai kawo a cikin zuciyar Gimbiya Ramlatul Auliya, kuma ta kasa samarwa kanta amsa ko tabbaci akan zarginta. A ɓangaren jarumi Nusubul Ashman kuwa, har yayin ƙura zai bi hadimin da zai kai shi masaukin nasa, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta yi sauri ta sha gabansa, ta jahi gefe ɗaya ta yi masa maganganu cikin raɗa ta sallame shi ya yi gaba. Ko daga nan haka sai sarki Bahar Zaman ya yi wa Gimbiya Ramlatul Auliya wani irin kallo wanda ta kasa fahimtar ko na menene tsakanin haushi da zagi. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Ramlatul Auliya ta ji an ƙwalla mata kira, ko da ta dubi bakin ƙofar gidan sarautar inda kiran ya fito, sai ta ga ashe mahaifiyarta ce ta ƙwalla mata kiran, kuma ta rugo gare ta da gudu cikin tsananin farin ciki. Ko da yan arba da mahaifiyar tata, ita ma sai ta ruga gare ta cikin tsananin farin ciki, ta ware hannuwanta kamar yadda ita ma mahaifiyarta ta yi. Ko da suka haɗu sai suka rungume juna cikin tsananin farin ciki, kuma suka fashe da kukan murna na sake saduwa da juna. Nan take mahaifiyarta ta ja ta suka koma zuwa cikin gidan sarautar. Tafiyar su ke da wuya sai sarki Baharu Zama ya buɗi baki da nufin ya yi wa wani hadimin nasa magana, ya faɗa masa masaukin da za a kai Zayyan, amma sai ya ga jarumi Nusubul Ashman tare da sarkin gida sun dawo da sauri. Cikin mamaki sarki ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya ce, kai kuwa menene dalilin dawowarka? Jarumi Nusubul Ashman ya risuna ya ce, ya shugabana, ba dawowa ne na yi domin na nemi wata alfarma guda ɗaya gare ka. Wannan alfarma kuwa ba wata bace face ina son ka bani ɗan uwana Zayyan na tafi da shi zuwa masauƙina, saboda akwai wasu mashimman maganganu da nake son mu tattauna waɗanda suka danganci bayan rabuwar mu. Ko da jin wannan batu sai sarki Baro Zama ya bushe da dariya, ya ce, ai dama albarkacin kaza ƙadangare kan sha ruwan kasko, don haka za ka iya tafiya da shi can ɗin ba wa matsala. Nan take jarumi Nusubul Ashman ya kama hannun Zayyan ya ja shi, suka sake bin sarkin gida a baya, suka nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar. Tafiyar su ke da wuya sai sarki ya dubi kuyanga Hibaila ya zabga mata wawan mari, saboda ƙarfin marin sai da ta faɗi ƙasa ta yiyice. Sarki Baro Zaman ya tofa mata yawu kuma ya yunƙura kamar zai rufa ta da duka, amma sai ya fasa, ya dube ta cikin tsananin baƙin ciki ya ce, kin cuce ni, da ke Gimbiya ta haɗa kai ta samu nasarar guduwa daga cikin gidan nan tun da farko. Na sani cewa yanzu ba zan iya yanke miki hukunci ba saboda waɗansu dalilai, amma ki saurari ranar da zan hukunta ki bisa wannan ƙaton laifi da kuskuren da kika aikata. Ki je ki ci gaba da aikinki a ƙarƙashin Gimbiya kamar yadda kika saba. Ko da gama faɗin hakan sai sarki Baharu Zaman ya juya ya dubi fadawansa da sauran jama'ar gari da suka zo taryarsa ya ce, ya ku jama'a ta, ku yi sani cewa yaƙi bai yi kyau ba, domin duk mayaƙan da na fita da su an kashe su, ni kaɗai ne na tsira da rayuwata, kuma ni ma ɗin in ba dan wancan yaron ba Nusubul Ashman da tunan na daɗe da zama gawa a hannun Barhuza, domin ya shammace ni ya kai ni ƙas. Yana shirin hallaka ni kenan sai ga jarumi Nusubul Ashman. Ko da sarki Bahar Zaman ya zo na azancensa sai kowa ya kamu da tsananin mamaki. Waziri ya dubi sarki ya ce, ya shugabana, to yaya aka yi da Barhuzan? Sarki Bahar Zaman ya ajiye zuciya cikin alamun takaici ya ce, ai Barhuza da sauran dakarunsa sun tsere duk da cewa sun samu nasara akan dukkanin dakaruna sakamakon bala'in da jarumi Nusubul Ashman ya zame musu. Ko da jin wannan batu sai kan kowa ya ɗaure bisa wannan labari da sarki Bahar Zaman ya zo da shi. Waziri ya sake duban sarki Bahar Zaman ya ce, ya shugabana, ta yaya mutum ɗaya kacal zai iya tarwatsa dakaru da yawa haka har ma suka firgice da al'amarinsa suka tsere?
Sa'ad da Sarki Bahar Zaman ya ji wannan tambaya, sai sun kui da kansa a ƙas, ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi waziri ya ce, "Babu wata kalma da zan faɗa wacce za ta sa ku gamsu, face kawai a ce kuna nan a lokacin da abin mamakin ya faru, kun gani da idanunku." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Bahar Zaman ya juya ya wuce zuwa cikin gidan sarautarsa, ya bar kowa a tsaye a nan ba tare da ya ko waigo ba. Wasu daga cikin masu gadin gidan sarautar suka rufa masa baya. Kashi mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a ƙare kukanka kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.